Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yi watsi da kiran da Tarayyar Afirka ta yi na ta jinkirta sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan jiya. Za ku ji dalili. Asibitoci a Gaza na faɗi tashi wajen karɓar marasa lafiya waɗanda yawansu ya ƙaru a sakamakon zanga-zangar da suka riƙa yi a iyakar Isra'ila. Muna ɗauke da rahoto na musamman. Akwai kuma rahoto akan wasu abokai 'yan Birtaniya waɗanda suka samu bakar ɗamara a wasan taekwondo, amma fa shekarunsu 70 da wani abu. Tarayyar Afirka ta ce tana da shakku a game da sahihancin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugabannin ƙungiyar sun yi kiran da a jinkirta bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen. Sai dai tuni gwamnatin Congo ta yi watsi da kiran. Sakamakon wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana dai ya nuna cewar ɗan takarar adawa Felix Tshisekedi shine ya yi nasara. Amma abokan hamayyarsa sun yi zargin cewar an tafka maguɗi. Shugaban hukumar gudanarwa Tarayyar Afirka Musa Faki ya ce ƙungiyar na nuna damuwa akan halin da ake ciki a Kwangon.
Même si jusqu'ici la situation sur le terrain reste fort heureusement globalement calme, il n'en reste pas moins qu'elle demeure hautement préoccupante.
Duk da cewa an ci sa'a galibi babu wani tashin hankali kawo yanzu, to amma ana ci gaba da nuna damuwa sosai. Zan iya fitowa ƙarara in ce har yanzu akwai shakku sosai a zukatan jama'ar Congon da 'yan uwansu da abokansu a ko'ina a duniya game da sakamakon zaɓen.
Pour parler franchement, de sérieux doutes sur la conformité des résultats proclamés persistent et ne cessent de hanter les esprits des Congolais et de leurs frères et amis de par le monde.
Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinawa a zirin Gaza ta ce mai yiwuwa dole ta sa a rufe asibitocin da ke Gaza saboda ƙarancin makamashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar aukuwar wani mummunan bala'i idan ba a samu ƙarin makamashin ba. Tsarin kiwon lafiyar yankin, wanda dama yake gab da rugujewa sakamakon killacewar da Isra'ila ta yi mashi, yanzu yana cikin wani mawuyacin hali, musamman ma saboda yawan marasa lafiya a asibitoci waɗanda aka jikata a lokacin jerin zanga-zanga a iyakar Isra'ila. Wakiliyar BBC Michal Hussein ta ziyarci Gaza, ga kuma Halima Umar Sale da fasarar rahotonta.
Wani sabon ƙalubale mai tsauri ga tsarin kiwon lafiyar da tuni ya kai makura. Dubban mutane da raunukan harbin bindiga. Walid Ahur, mai shekara 14, na ɗaya daga cikin waɗanda aka jikkata a wajen zanga-zangar mako-mako a kusa da shingen da ke tsakani da Isra'ila. Mahaifinsa ya ce ya je ne kamar yadda sauran matasa ke zuwa. Wani harsashen Isra'ila ya keta ta dukkanin kafafunsa. A halin yanzu dai, an kwashe watanni ana zanga-zanga a bakin kan iyakar. Falasɗinawa da yawa sun ce manufarsu ta zaman lafiya ce. Ko da yake wasu na jefa duwatsu da ƙona tayoyi da kuma aikewa da jiragen wasan yara masu wuta da balan-balan ta saman katangar. Isra'ila ta ce tana amfani da harsashe mai kisa ne kawai idan ya zama wajibi don kare gine-gine da sojojinta da kuma fararen hularta da ke zama a kusa. Galibin raunukan bindigar a ƙasan ƙafafu ne. Mutane kamar Ahmad Abu Gori mai shekara 23 wanda aka harba a ƙugu zai buƙaci ƙarin aikin tiyata biyu da kuma watanni kafin ya murmure. Likitoci a nan sun ce a halin yanzu an cunkushe tsarin kiwon lafiyar na Gaza.
From my experience, I think, and from some friends and colleagues in United Kingdom and in France and United States, they had the same number of injuries received in the emergency department, the health system will collapse.
Daga darasina ina jin daga wasu abokai da takwarorin aiki a Birtaniya da Faransa da Amurka. Idan sashensu na kula da lamuran gaggawa suka samu irin yawan masu raunukan da muke da su, to kuwa tsarin kiwon lafiyar su zai ruguje.
No other places in the world can cope with this huge number of injuries.
Babu wasu wurare a duniya da za su iya jurewa irin wannan ɗimbin yawan masu raunukan.
Tun ma kafin haka, asibitoci a nan na da ƙaranci da kuma buƙatun da ba a cimma ba. Nan ne sashen kula da lamuran gaggawa mafi girma na Gaza, wanda ke karɓar majinyata kusan 500 a kulli yaumin. Akwai dogon jerin abubuwan da asibitin nan ke karanci, gadajensa da magunguna da sauran kayan kula da lafiya.
There's a long list of what hospitals here are short of. It's beds, drugs, medical supplies, but also there's a chronic shortage of power.
To amma akwai matsanancin ƙarancin wuta, babu wadataccen mai na tayar da janareto na kota kwana, kuma ba su ma da wadataccen ruwa mai tsafta.
There isn't enough fuel for their backup generators, and they don't even have enough clean water, whether for the patients to drink, for the staff to wash their hands, or even to sterilize their instruments.
In ma don majinyata su sha, ko don ma'aikata su wanke hannuwansu, ko kuma don tsarkake kayan aikinsu.
A cikin 'yan shekarun da suka wuce, ma'aikata a nan sun karɓi rabin albashinsu ne kawai. Wasu ƙungiyar Hamas da ke iko da Gaza ce ta biya, sauran kuma hukumar Falasɗinawa a yammacin gaɓar kogin Jordan. Ƙawanyar da aka yi wa Gaza da illolinta akan tattalin arziki na yawan tasowa. Isra'ila ta ce bata hana shigar da galibin kayan kula da lafiya ba, to amma Gaza ba ta da wadatattun kuɗin kula da buƙatun lafiyar jama'arta.
Our civilians people died and injured all the time.
Mutanenmu farar hula na mutuwa kuma ana jikkata su a ko da yaushe. Babbar tambaya ita ce, me yasa?
Big question, why? Why? And why we are see in the siege for 12 years?
Kuma me yasa aka killace mu har shekara 12?
Who do you hold responsible for what you are experiencing at the hospital?
Wa kake zargi da alhakin abin da kuke fuskanta a asibiti?
All people, United Nations, Red Cross, Israel, Palestinian Authority here,
Dukkan mutane, Majalisar Ɗinkin Duniya da Red Cross da Isra'ila da Hukumar Falasɗinawa, dukkaninsu suna da alhaki.
who's on the authority, all of them responsible.
Jarirai na daga cikin waɗanda lamarin ya shafa ta hanyar dogara akan na'urori na musamman, sannan a wasu lokuta ma ɗauke da larurorin da ba za a iya musu magani a nan ba. Saboda killacewar tana hana zirga-zirgar jama'a, majinyata na buƙatar su nemi izini su fita. Wannan jaririn ɗan kwana 2 da ke da wata larura ta zuciya na jiran samun izinin fita a lokacin da aka ɗauki hotonsa. Kwana 4 daga bisani ya rasu, izinin fitarsa bai samu ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fadar White House ta tabbatar cewar shugaba Trump zai yi ganawa ta biyu da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un don tattaunawa kan batun kawar da makaman nukiliyar Koriyar. Za a yi taron ne a ƙarshen watan Fabrairu mai zuwa. Sanarwar ta zo ne bayan wata ganawa ta sa'o'i 2 da Mr. Trump ɗin ya yi da mataimakin shugaban jam'iyyar da ke mulki a Koriya ta Arewan, Kim Jong-chol.
The prosecution in its urgent request to maintain detention filed yesterday.
Kotun ICC ta ce tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo zai ci gaba da kasancewa a kurkuku har zuwa akalla watan Fabrairu, lokacin da za a saurari karar da aka ɗaukaka.
Both defendants availability of sufficient means and
Hakan na faruwa ne duk da cewar kotun ta wanke shi daga laifukan cin zarafin bil'adama sakamakon rikicin da ya biyo bayan zaɓen 2010. Akalla mutane 3,000 ne aka kashe a rikicin. Gemu baya hana motsa jiki, in ji Keith Harry, wani dattijo mai shekaru 75, wanda ke wasan taekwondo ajin bakar ɗamara. Ba shi kaɗai ne ba ne ke da irin wannan buri. Abokansa biyu, Jean Glanville mai shekaru 75 da kuma Kathy Harry mai shekaru 70, su ma sun yi nasarar samun bakar ɗamarar a wasan na taekwondo bayan sun ɗauki darussa a ƙauyensu da ke yankin Northamptonshire da ke nan Ingila. Gadi Ahmad Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Waɗannan 'yan ajin baƙar ɗamara ko black belt ba su damu da yawan shekarunsu ba.
A couple of years ago, I decided it was my ambition to get a black belt when I was 75, and unbelievably, it's happened.
Shekaru 2 da suka wuce na ƙudiri aniyar samun black belt ɗin idan na kai shekara 75. Abin mamaki, haƙa ta cimma ruwa.
Yawancin 'yan wannan ajin sun ɗara shekara 70. Suna atisaye don ranar Talata a wani zaure da ke Northampton a Ingila. A yanzu suna nuna wa waɗannan yaran irin abubuwan da suka koya. A yanzu ko me ya rage bayan sun sami baƙar ɗamarar?
Ba na jin zan kai matakin da ake kada mutum, to amma kuma a zahiri ban damu ba idan an kayar da ni ɗin.
Sun zama abin koyi ga kowa, ba wai ga matasa ko waɗanda suka manyanta kawai ba. Wannan abin alfahari ne.
To a filin wasanni kuma, a ci gaba da gasar tennis ta Australian Open, Maria Sharapova ta lallasa mai riƙe da kofin Caroline Wozniacki. A ɓangaren maza kuma, mai riƙe da kofin Roger Federer ya yi nasarar zuwa zagaye na huɗu bayan ya doke Taylor Fritz. Shi ma Rafael Nadal ya samu zuwa zagaye na gaba bayan ya yi waje da matashi ɗan Australia Alex de Minaur. Manajan rikon Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya ce baya sa ran kulob ɗin zai sayi ko kuma zai sayar da wani ɗan wasa a wannan watan na cinikin 'yan ƙwallo. Ya kuma tabbatar cewar Marouane Fellaini ba zai taka leda ba na tsawon wata guda saboda raunin da ya ji a lokacin atisaye. Amma ya ce akwai yiwuwar Alexis Sanchez ya yi wasa a karawarsu da Brighton a gobe. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.